ثم الصلاة والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, kamar kullum mafi yawa dai in aka gamu a gidan babanmu kuma jagoranmu, malaminmu a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, mafi yawa bayan mun sadar da zumunta muna iya ƙoƙarinmu mu ci ribar ziyarar da abin da zai amfani mu ya amfani al'umma. Akaramakallahu, yanzu muna cikin watan Rabiul Awwal ne, kuma ba mamaki gobe shine zai daidai da 12 ga wata na Rabiul Awwal ɗin nan. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusan ga abinda kowa ya sani, duniya ta sani, shi Rasulus Salam ne, annabin aminci ne, annabin zaman lafiya ne, annabin kuma haɗin son haɗuwar kan al'umma ne. Tunda an ga har yadda ya ƙoƙarin ya haɗa kai da waɗanda ba musulmai ba da Yahudawa domin Madina ta zauna lafiya a lokacinsa. Me za ka ce game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, 'yan uwa al'ummar musulmi kusa da nesa da ke iya ganinmu ko suke jin sautin nan, muna majuna fatan alkhairi, kuma ina mana sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, wato rayuwa irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na jagoran al'ummar duniya baki ɗaya, a matsayin shi na cikamakon annabawa na farko da na ƙarshe, a matsayin shi wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanat liman kana yarjullaha wal yawmal akhir", cewa koyi mai kyau ya tabbata gare ku ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, ga wanda yake ƙaunar ya haɗu da Allah lami lafiya, to ya zama wajibi gare shi ya koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Akwai inda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: "Wa in tuɗi'uhu tahtadu", matuƙar kun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun shiryu. Akwai inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa, yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Wa innaka la'ala khulqin Azim.
azim."
Lallai haƙiƙa kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana akan kyawawan ɗabi'u nagartattu na ƙwarai. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Innama bu'istu li'utammima makarimal akhlaq." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: lallai haƙiƙa ni an aiko ni ne don in cika kyawawan ɗabi'u. To idan mutum ya bibiyi ayoyin Alƙur'ani, ya bibiyi hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to babu shakka zai ƙara lura, zai ƙara la'akari, zai ƙara tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jagora ne.
sallallahu alaihi wasallam,
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jagora ne wajen haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jagora ne akan karantar da al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam jagora ne akan ɗora mutane akan tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam jagora ne akan bin saƙon da Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko. Alal misali, wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Sun taɓa taruwa suka tafi wajen Aisha radiyallahu ta'ala anha, suna tambayar ta ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce, kar ku wahalar da kawunanku, fa inna khulqahu alquran. Ma'ana, in kana so ka ga tsantsar ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je ka ka ɗauki littafin Alƙur'ani mai girma. Abinda duk kaga Allah ya ce a yi, shi manzon Allah yake yi. Abinda kaga Allah ya ce a bari, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bari. Alal misali, bari mu sake ɗaukar misali da Suratul Hujurat. Wata rana Larabawan ƙauye sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna so su gan shi. Suna zuwa, ba daɗewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin gida. Sai suka yi tambaya, aka ce manzon Allah bai daɗe da shiga cikin gida ba. Sai suka ce, mu kuma gashi sauri muke, mun zo muna so mu gan shi, mu tattauna da shi. Aka ce su yi haƙuri, ai su sauri suke. Sai suka raba kawunan su bayan ɗakunan matayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka riƙa kwalawa manzon Allah kira, ya Muhammad, ga mu baƙi ne daga guri kaza, mun zo wajenka. Hankalin manzon Allah ya tashi, amma ɗabi'a irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda baya hana abin da Allah bai ce ya hana ba, ya shiru. Sai Allah ya saukar da wahayi: innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Lalle haƙiƙa kaga waɗanda suke kiran ka ta bayan ɗakunan matayenka, mafi yawancinsu ba su da hankali. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Ina ma dai da a ce sun yi haƙuri har ka fito zuwa gare su, hakan da ya fi zama alkhairi gare su. Amma wallahu gafurur rahim, tunda sababbin shiga musulunci ne, Allah ya gafarta masu kuma ya masu rahama akan wannan kuskure. To kaga kila inda wasu ne daga cikinmu sai su faɗa.
Gaskiya.
Akwai Yawwa.
Sai rubutu a Facebook. Ya zo gidan wane,
ya wulaƙanta ni, bai fito.
sai ɓatanci da cin mutunci da cin zarafi ba.
Ka gani? Kuma na ga wani asar ko hadisi ma wanda wani mutum ya zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ba zai musulunta ba sai manzon Allah ya kirawo itaciyar can ta zo sannan ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka je ka ce ina kiranta.
Ya hayyu ya qayyum.
Ya je ya gaya mata, Annabi Muhammadu na kiranki. Duk da shi lokacin bai musulunta ba. Muhammadu yana kiranki. Itaciyar nan ta yi girgiza, sauyoyinta suka fito daga ƙasa. Bayan sun fito, ta taho har gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauyoyin nan suna rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har suka zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tambaye ta, waye ni? Ta tabbatar da Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ta koma inda take. Daga nan wannan mutumin ya musulunta.
Ya Musulunta, sallallahu alaihi wasallam.
Wani kuma ya zo da damo a hannun shi, ya ce wai ba zai musulunta ba sai manzon Allah ya yi magana da damo. Manzon Allah ya ce, kai damo, wane ne ni? Damo ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je ya zo gaban manzon Allah yana jin yunwa.
sallallahu alaihi
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya an so madara.
Nono.
Nono. A ƙoƙo. Da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya sa aka kewaya da nonon nan, kowa ya sha. A ɗan ƙoƙo ɗan ƙanƙani, amma duk wanda ya sha sai da ya ƙoshi.
Kuma bai ƙare ba.
Kuma bai ƙare ba.
Sallallahu
Aka zagayo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to yanzu wanda ya rage daga ni sai kai. Yaya za a yi?
Shi wanda ya ce na jin yunwa kenan?
Eh. Su ne na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, ya ce ya sha. Ya sha. Ya ce ƙara, ya ƙara. Ya sake cewa ƙara, har sai da ya tabbatar ya ƙoshi, ƙoshin da gaba ɗaya ba zai iya sa wani abu a ciki ba. Duk wa'innan suna cikin mu'ujizozi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Dubi lokacin da aka yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duntsiya shi da hannun shi mai albarka ya watsa cikin rundunar kafirai. Wannan yashi da manzon Allah ya watsa ma rundunar kafirai sai da ya shiga idan kowa cikin kafiran nan, ya zama mai kamar tear gas.
Ya hayya.
Amma don kada manzon Allah ya ji wani abu a zuciyar shi, i'tizazin nafs, sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita Walakin Allah rama.
walakin Allah rama.
Lokacin da kai jifan nan ba kai kai ba, Allah ne ya jifa. To duk ire-iren wannan suna daga cikin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dubi lokacin da manzon Allah ya je Da'ifa yana wa'azi, wani kafiri ya zo dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yanzu shi Allah ɗin sai ya rasa wanda zai aiko sai kai.
Ya hayyu ya qayyum.
Sai wani kafiri wanda ya fi wannan kafirci ya ce, ai kai ne ma ka fi shi lalacewa da har kake iya zuwa ka tsaya ka saurare shi.
Ya hayyu ya
Ni me ma zai kai ni sauraren shi? Can da wani kafirin ya zo wanda ya fi wannan kafirci, sai ce ma yara, me kuke jira da shi ba ku jefai ba? Suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam suna jifan shi da dutse har sai da suka fasawa manzon Allah kai, jini ya cika huffin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Can ya zauna gonar wasu mutane, Utuba da Shaiba, sai ga mala'ika Jibrilu ya zo ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Manzon Allah ya amsa, ya ce Allah ne ya ce in zo in gaishe ka, kuma ya ga abin da mutanen Ɗa'ifa suka yi maka. To amma ya haɗo ni da mala'ikan da ke kula da duwatsu, ya ce mala'ikan duwatsu ka umurce shi da abin da kake so. Nan take mala'ikan duwatsu ya yi sallama wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya amsa. Mala'ikan duwatsu ya ce, ni ne mala'ikan da Allah ya aje ni ina kula da duwatsun duniya baki ɗaya. Ya ce ka umurce ni da abin da kake so in ɗauko wa'innan manya-manyan duwatsu akshabin murga ma mutanen nan in kashe su gaba ɗaya. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, Allahumma gafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta wa mutane na, ba su san ni annabi ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma tana iya yiwa a cikin su nan gaba Allah ya fitar da masu imani a cikinsu. Kaga duk wa'innan suna daga cikin akhlaq, kyawawan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maka kyauta, ya taɓa ɗaukar raƙuma 100 ya bawa ne, ya sake ƙara mai, ya sake ƙara mai. Yana musulunta ya tafi yana ba da labari, ya ce kai, ku zo ku je Madina gurin wanda in yi maka kyauta ba za ka sake yin talauci ba har abada. Wannan yana daga cikin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na taɓa karanta wani asar, wata rana manzon Allah yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba, sai wani baƙauye ya kama Ainihin wato mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fisgo manzon Allah ta baya.
Ya hayyu ya qayyum.
Mai ruwayar hadisi ya ce sai da na ga shashin inda abin nan ɗin ya tashi a wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kawai ce wa manzon Allah, ba ni wani abu daga cikin dukiyar da Allah ya sa a hannunka. Manzon Allah ya yi dariya kuma ya ɗauki wani abu ya
Ya bashi Rasulus salam ɗin
sallallahu alaihi wasallam ba tare da damuwa ba. Kuma ka dubi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon hijira ya tura sahabbansa, da matsi ya tsananta ya ce su hijira su koma wajen Najashi, sarkin Habasha a lokacin. Kuma a lokacin ba nasare ne, ba musulmi ba ne, bai musulunta ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su zuwa wajensa. Zuwan farko, zuwa ma na biyu ya sake tura wasu zuwa wajen. To kaga a nan gurin, inda mu masu wa'azi za mu riƙa koyi da wasu ɗabi'u da wasu halaye irin na Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to da mun ci nasarar wa'azi fiye da yanda muke ci a yanzu.
sallallahu alaihi A Yanzu gaskiya.
Don yanzu kaga cewa manzon Allah ya tura ainihin sahabbansa zuwa ƙasar Habasha. Bayan wannan lokacin da ya zo Madina, kamar yadda ka ambata ɗazu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya haɗa kai da Yahudawa don a samu haɗin kai, a samu zaman lafiya, a samu ci gaba. To inda hatta usulubin wa'azinmu irin wannan salon muka ɗauka, da mun ci nasara. Ai akwai ayar Alƙur'ani da Allah mai girma da ɗaukaka yake ce mana, da sannu za ku samu waɗanda suke tsananta ƙiyayya ga musulunci da musulmi, su ne al-yahudu wallazina ashraku, Yahudawa da waɗanda suke haɗa Allah da wani wajen ibada. Sai ce kuma za ka samu waɗanda yake mafi tsananin nuna ƙauna da soyayya zuwa ga al'ummar musulmi, waɗanda suke cewa inna nasara, ma'ana mu nasara ne. Bi ma'ana mu yanzu mu Allah ya gaya mana ga abokan gabanmu Yahudawa da mushrikai, sai kuma ya ce ga waɗanda suka nuna su masoyanmu ne, su ne ainihin nasara. To idan har Allah ya gaya mana wannan, sai kuma ni na zo na kasa samun haɗin kai da goyon baya tsakanina da nasara, laifin waye? Laifina ne ko laifin Allah ne da ya ce su masoyana ne? Na fata kana fahimta.
Muna fahimta, muna
To a nan abinda fikihun da nake so mu fitar, ai akwai ayoyi daban-daban, walan tarda ankal yahudu walan nasara ta tattabi a millatahu, amma can wani abu ake so mu koya, a nuna mana mu a matsayinmu na musulmi, mu a matsayinmu kila na masu da'awa, to mu bi hanyoyin da za mu jawo hankalin wa'incan mutanen tun da Zuwa ga addini, tun da larurar zama ƙasa tare Ya haɗa mu.
Zuwa ga addini. ya kama mu.
Kaga ita Najeriya ta yi kama da ainihin gidan gado wanda muka gada tsakaninmu da wa'inda ba musulmi ba. Mu ba ma iya korarsu daga ƙasar, su ma ba sa iya koran mu. Suna da 'yanci, mu ma muna da 'yanci. Kamar yadda su masu rubutun constitution suke cewa Najeriya secular station ne, secular state ce. Babu wani addini ƙwaya ɗaya da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi adopting ta ce shi ne nata, domin tana da 'ya'ya musulmi, tana da 'ya'ya waɗanda ba musulmi ba, tana ma da pagan wanda su ba su ma da addinin gaba ɗaya.
Pagan, gaskiya.
To in ka kula, tun daga firamare ga kujeran musulmi, ga ta kirista. A secondary school ga kujeran musulmi, ga ta kirista. A jami'a Gaba ɗaya haka ake taruwa da musulmi da Kirista a aji ɗaya ana ɗaukar karatu. Ga gonan musulmi, ga gonar Kirista a wasu guraren. Na fata ka fahimci wannan. A gidan zama, ga gidan musulmi, ga na Kirista. A rumfar kasuwa, ga rumfar kasuwar musulmi, ga ta Kirista. A cikin wasu family ɗin ma gaba ɗaya za ka iske an haɗu, wasu musulmi ne, wasu ba musulmi ba ne. To kenan inda muna da basira, muna da hankali, me zai haɗa mu faɗa? Sannan a gwamnati sai ka ga a wata jihar musulmi, abin nan, gwamna musulmi, mataimakin shi Kirista a wata jihar. Shugaban ƙasa musulmi a wani lokacin, mataimakin shi Kirista, ko shugaban ƙasa Kirista, mataimakin shi musulmi. Duk an yi wannan a Najeriya. Ga Umar Musa Yar'adua, ga Jonathan. Ko daga baya Jonathan ya zama shugaban ƙasa, Namadi Sambo Attitude ya zama mataimakinsa. Ga General abin nan Buhari, ga ainihin Osinbajo. Haka rayuwar take. To a nan abin da nake so mu yi ko mu kalla, kaga abin da ake so ba ma wai yamu yamu ba, hatta wa'inda ba mu ba, mu yi ƙoƙarin yadda za mu haɗa kai a ƙasar mu zauna lafiya.
To kusan da yake lokaci yana ta ƙara hararen mu, ga lokacin sallar la'asar ya kusa. In ka duba kwanan nan, Professor Ibrahim Makari, babban limamin ƙasa da ke Abuja, sun ɗauko wani babban aiki. To wannan babban aiki din naga kusan naga kamar siffar kace, amma dai zan yi magana akan shi Prof ɗin ne, inda ya taso suka aje fahimtar su ta da suke kai, manufarsu ya za a yi musulmi su haɗu, ya za a yi duk wannan ƙiyayya da gaba ya ragu. Sai ɗauko zirga-zirga a gidajen malamai na ƙasa Najeriya gaba ɗaya. Cikin waɗanda na gani, na ga gidan ya zo wurin Dr. Ahmad Gumi, ya je mu suke ce mishi wannan na Kano ɗin nan.
Malam Ibrahim Khalil.
Banda Khalil ɗin, wannan wanda aka mai aiki
Gidan Kadiriya.
Imam Ahlus Sunna. Ya je gidan Sheikh, yawwa, ya je gidan Imam Ahlus Sunna.
Imam Ahlus Sunna.
Kuma na gan su a nan, kaga shi Tijja ba Tijjani, amma ya zo gidajen yan Izala. Da kuma jihohi da dama dai suna kan wannan zirga zirga.
Har gidan Dr. Ahmad.
Na gidan Dr. Ahmad Gumi na gan shi. To wannan din, bisa wannan kyakkyawan manufa, a matsayin su ma na yan Tijjaniya, suka ga cewa bari su zo yanzu al'umma ta haɗu wuri ɗaya domin su ƙarfafi addinin da al'ummar musulmi, wanda in ba su yi haka ba, ba za su yi nasara ba. Malam, me kake gani bisa wannan turba? Duk da suna ganin ya za a ce a haɗa kai tsakanin su da waɗanda ba su ba, ba za a musulmi su haɗu wuri ɗaya, kuma me yasa wasu ba sa son a haɗu ɗin nan ne wai?
Eh to, bari mu fara duba fa'idar haɗuwar kafin kuma mu duba illar haɗuwar, in akwai ma illar. Fa'idar haɗuwar, ni a tawa fahimta, wato musulunci yana koyar da mu wasu abubuwa. Yanzu in ka ɗauki Suratul Baƙara, kana karanta alif lam mim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Suwaye al muttaqin? Sai aka yi bayanin al muttaqina cikin aya 2. Sai aka kuma ambaci kafirai, su ma aka ambace su cikin aya 2. Sai aka ambaci ainihin munafukai da aka ce wa minan nasi, aka yi ta bayani sai da aka kai wajen aya 18. A nan gurin abin da ke da ake so mu koya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da musulmi tsuntsa masu imani, na biyu ya zauna da mushrikai, sannan ya zauna da ainihin ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, kuma ya zauna da munafukai. Ina fata ka fahimta.
Muna ji.
Kamar farkon Suratul Baƙara ana koya mana zamantakewa da al'umma. To sannan abu na biyu, Alƙur'ani mai girma Allah ya ce mana allazina kafaru wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sai Allah ya ce wa'inda yake kafirai Ba'dhum awliya'u ba'din, shashin su majibinta shashi ne. Kamar Allah ya nuna mu da ɗan yatsa, ya ce kuma musulmi, illa ta fa'aluhu, kuma in ba ku koyi da wannan irin haɗin kan nasu da suke ba kan maslahar su ta duniya, ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To za a samu takun fitnatun fil ardi, za a samu fitina a cikin ƙasa da barna mai girma. To a nan gurin wannan magana ta nuna a ɓangarorin ahlul kitabin nan suna son juna. Ai akwai aya Alƙur'ani da Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu labari: wa qalatul yahudu laysatin nasara ala shay'in, wa qalatul nasara laysatul yahudu ala shay'in. Kowa ya soki addinin kowa. To amma in sun zo mas'ala ta maslahar duniyar su, kamar za a yi zaɓe, kamar za a tunkari wani abu, sai su dunkule guri guda su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk da kuwa a wasu abubuwa ba sa haɗe. In ka ɗauki Roman Catholic da Baptist, ai ba haɗe suke ba.
Ba haɗe suke ba.
Bare irin su sharafin yan sharafin ake cewa waye waye, ni ban san mafi yawancin, ka gane? To in ka dubi duk ire-iren wannan, sai ka ga su ma sun zama su ma rabe, suna da rabe-rabe da yawa a cikin su fiye ma da mu, amma sun yadda su yi magana ƙwaya ɗaya akan ƙarshen jagoranci ɗaya a ƙarƙashin CAN, Christians Association of Nigeria. To don me mu ma ba za mu yi MAN ba?
Na'am.
MAN.
Muslim Association.
Yawwa, of Nigeria. Kaga mu ma mun samu MAN.
Man ba, eh.
Su kuma suna da CAN. In na sa boko a ciki, in na ce can, sai in ce gwangwani. In na ce man, mutum.
Mutum, na'am.
Ka fahimce ni? Ta wani mai wayo wai zai mun wayo, ya ce abin da ake kira Jos, ya ce Jesus our savior. Wai shine ma'anar Jos. Wai Jesus is our savior. Ka fahimce ni? To a nan gurin kaga su ma al'ummar musulmi, wannan yawo da su Farfeso Mukarri Sa'id suke yi abu ne mai kyau. In an zo wajenka ko aka zo wajena ko aka zo wajen wani, ba ana nufin ɗan izala ya bar izalarsa ba, ba ana nufin ɗan Tijjaniya ya bar tijjaniyarsa ba, ba ana nufin ɗan Ƙadiriya ya bar ƙadiriyarsa ba. A'a, mi team up mu ma in za mu yi magana da yawun musulunci, mu yi magana da murya ɗaya.
To, a kara lahu, kusan za a ce ai muna da wasu gaɓoɓi wanda suka yi kama da haka. Me yasa ba za su sadi da Jama'atu Nasril Islam a cikin wannan kyakkyawan aiki nasu ba? Kuma ba sani ba, wal Allah dole na san suna da tunani da na mai alfarma sarkin musulmi kafin su fara, ko kuma nan ne za su tuƙi.
Ita Jama'atu, a fahimta ta, ai kaga da mafi yawancin malaman izala ai ƙarƙashin JNI suke. Ka fahimce ni?
Muna fahimta, muna ci ma.
Mu ɗin nan yanzu duka Jama'atu ne ta fara ba mu certificate din yin wa'azi. Sai da aka zauna aka yi mana screening a wannan lokacin, a ga ka dace, sun an ka cancanci a ka hau kan mumbari ka riƙa wa'azi, ka cancanci ka iya tafsiri, ka cancanci ka iya bada fatawa, duk suka rubuta a certificate din a lokacin. To amma ita Jama'atu a yau sai ta koma kamar ita ta zama answerable ne to gwamnati. Wannan fahimtar mafi yawancin malamai masu wa'azi kenan. To kuma za ka iske mafi rinjaye sarakuna ke jagorantin ta a jihohi. Yau kuma sarakunan nan suna ƙarƙashin gwamnoni. Bayan suna ƙarƙashin gwamnoni, har da ma ciyamomi na local government. Saboda haka yau idan wani dalili ya faru, In yanda ni zan tsaya tsayin daka in faɗi ra'ayina, in faɗi fahimtata akan gwamnati, in faɗi hujjojina da dalilaina, wani sarki a jiharsa ba yi da iko ya fito ya wannan.
Gaskiya ne.
Yana yin wannan sai ya samu matsala da gwamnan shi.
Gaskiya ne.
Yana samun matsala da gwamnan shi, in aka ba shi umarni daga sama a ɗau mataki a kan shi na a cire shi daga mulkin shi, sai a cire
Sai a cire shi.
To amma wannan haɗaka da za a samar na ɓangarori daban-daban ɗinnan na malamai, to wannan zai sa kowane mai faɗa a ji ya ji tsoron wannan tafiyar. Ai daman da gangan ake mana divide and rule, shine Laraba ke kira farrik tasud, raba kansu don ka ji daɗin shugabantarsu. To idan musulmi suna magana da murya ɗaya, duk wani abu da suka ga ya tunkaro ƙasa wanda zai cutar da musulunci da musulmi, to suna iya haɗuwa su yi magana a ƙarƙashin tafiya ɗaya, sai su yi nasara. Ka dubi lokacin da mai girma sanata a Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara, lokacin da ya fito da batun maganar shari'ar musulunci, sai ya sa ya kirawo duk ɓangarorin addini, ƙungiyoyin nan, ƙungiyar Izala na ciki, Ƙadiriya na ciki, Tijjaniya na ciki, kowa ya zamanto tare ake mitin kuma ake aiwatar da abubuwa. Kaga a lokacin mai girma tsohon shugaban ƙasa Obasanjo yana shugaban ƙasa, sai ya gano cewa taɓa wannan tafiyar haɗari ne.
Haɗari ce, gaskiya ne.
Har ya kira Yariman Bakura, bani mantawa, ya gaya mun gaba da gaba, na ji an yi firar da shi, ya ce, "To yau Najeriya na hannunka, in kai kuskure ka bari Najeriya nan ta rushe, laifinka ne." Na fata ka fahimci wannan. To kaga akwai fa'ida na al'ummar musulmi su haɗa kai su zama abu ɗaya. Wasu na san za su riƙa tunani su ga hadisin can da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudu sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72, sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma sataftariqu ummati ala 73 firqa, sai ce kullu hafin nari illa wahida. Al'umma ta za ta kasu kashi 73, kuma dukan su wuta za su, sai kashi ɗaya. Wacce ce wannan? A wata ruwa ya ce ma ana alaihi yawma wa ashabi, abinda nake akai a yau ni da sahabbaina. Shine malaman tauhidi suka raɗa ma abin suna firqatun najiya, wato firqa wadda take mai kuɓuta. To amma in ka duba da aka faɗi wa'innan abubuwa duka, kuma akwai inda Alƙur'ani ya ce su al'ummar musulmi wala ya zaluna muktalifina, ko al'umma gaba ɗaya wala ya zaluna muktalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. To tunda Allah ya ce wala ya zaluna muktalifina, mutane ba za su gushe ba suna nan cikin saɓanin ra'ayi da fahimta. To akan wannan saɓanin ra'ayin babu mai raba wani da fahimtarsa. Saɓanin fahimtar nan, hatta sahabbai a zamaninsu sun yi saɓanin fahimta. In ka zo kan gwarazan malaman nan na fiƙo, Imamu Maliki, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, kowanne a makarantarsa za ka ga in ya kawo matsala, almajiransa ma za su samu saɓanin fahimta tsakanin shi da su. Amma kuma wannan bai hana al'ummar musulmi su haɗa kai ba akan al'amarin duniyarsu da al'amarin maslaharsu, don su samawa al'ummarsu mafita a damuwar da ake da ita a ƙasa, in har akwai damuwa.
To da ƙarshe malam, wani kira za ka yi ma al'umma musulmi gaba ɗaya, musamman malamai, su tsaya a natse su fahimci wannan manufar kuma su ba wannan tafiya goyon baya ta yadda za a kai ga manufar da ta sa aka kafa?
To ni dai a iyakar fahimtar da Allah ya fahimtar da ni, ni karan kaina, ni ina ganin wannan kiran da suke na a haɗa kai.
Don a gudu tare a tsira tare bayi da wata illa.
Baya da wata illa.
Ba da wata illa. Kuma kullum wato in ana samun abin da ake kira taƙarub, kusanci da juna, abubuwa na warware.
Za su warware.
Mai martaba marigayi Sarkin Zazzau Dr. Alhaji Shehu Idris, Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya masa rahama.
Amin ya Allah.
Akwai wani lokaci da ya ga tsami ya yi yawa tsakanin Izala da Riƙa, sai ya shirya wani tsari, sai ya riƙa kiran taro a nan masarauta, a nan fadarsa. Sai a samu ɗan Izala sai ya ba da faifa, sai a sa wani ɗan ɗariƙa sai ya ta'aliki, ko ɗan ɗariƙa shi zai ba da faifar, ɗan Izala ya ta'aliki. Sai ya zamanto wannan taƙarub, kusancin da ake ta samu tsakani, kusancin da ake samu, sai zamanto faɗace-faɗace, zage-zage, yi ma juna ya rufe, aibanta juna, sai sauƙi a tsakanin manyan malaman. Na zo da a makarantarka ana ma mummunar fahimta a kaina, ni ma a makarantata ana mun mummunar fahimta a kanka. Sai aka ga mun zo mun taru guri guda, mun yi taro, an ce ni ne zan maka ta'aliki ko kai ne za ka yi mun ta'aliki. Mun zauna ga ana hangen mu a midiya muna wasa muna dariya. Ya za a yi ɗalibanmu su zo su ci gaba da zagin juna?
Yana da wahala.
Yana da wahala.
Kamar yadda zai professor aka gashi gidan doctor.
Yawwa.
Kaga ai magana ta
Kaga magana ta ƙare. Kaga in mutum yana jin haushin Dr. Ahmad, sai ga Farfesu Ibrahim Makari ya kawo ziyara, shi kuma wata rana sai ga shi ya kawo.
Makari
Kuma ai in baka manta ba, kwanaki can abin nan hukumar ƙasar Saudiya ta kira manyan malamai irin wannan taro, cikin su har da Sheikh Sani Yahaya Jingir, har da Sheikh Abdullahi Balalau, kuma an gayyato ɓangaren kai har 'yan Shi'a ma da Saudiya ba ta gayyata su wasu harkokinta, su ma an gayyace su sun je wajen wannan taron. To kaga akwai maslaha, kuma akwai amfani, kuma akwai alkhairi a ire-iren wannan.
To alhamdulillah malam, daga ƙarshe na ina gida, abin da gaskiya malam kusan zan ce ya dai ganni zan ce, domin ina zaune sai na ga an kafa live. Duk wanda ke bin pejin Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, musamman duba shafin ɗan kanan mu guda ɗaya Ibrahim, zai ga lokacin da ya sa live na zuwan Sheikh Jalingo ko Sheikh Ibrahim Jalingo, na gan shi da ido, ina gan shi a bar in gudu in yi sauri.
Ibrahim.
To shi Ibrahim ɗin nake ce masa gare zan zo shi, ai malam zai fitan ce a ga malam ya jira ni. To shi na fito. To bayan na fito sai nake fahimta ashe ziyarar da ya kawo maka ba haka nan kawai ba ne. Menene kusan za a ce na je yana magana haɗin kai da wasu matsaloli da aka samu, amma ina fahimtar har da wani saƙo ya aje min malam, na fi son aji daga bakin ka malam.
To abin da ya kawo shi Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wani ƙoƙari ya yi shi dama Allah ya taimake shi tun kafin ya tafi jami'ar Madina, mutum ne mai ƙoƙarin rubuce-rubuce, gaskiyar magana. To kuma ka san a da kafin ni in haɗu da su Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, shi Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo shine mataimaki na a tafiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da aka rabu. To ni ne shugaban malamai, shi kuma mataimaki na. To lokacin da aka zo Allah ya azurta mu da haɗuwa guri guda da ɓangaren su Sheikh Sani Yahaya Jingir, sakamakon ta'aziyya da ya je mana ta rasuwa Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad, sai na aje shugabanci na da nake yi a wannan janibin. Sakamakon haɗuwar da aka yi, sai na zama mataimakin Sheikh Sani Yahaya Jingir. Wannan na ɗan fito da shi ne don ƙarin haske. To shi Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, a bayan karatu da Allah ya azurta shi ya yi a Saudi Arabia har ya kai matsayin magistrate nasa, to sashin da ya ɗauka sashi ne na fiƙihu, kuma binciken da ya yi akan mazhabar Malikiya ne.
Kaga ya rubuta Ahalari, ya mai da shi a waƙe. Zuwan shi nan ya bani kwafin littafin. Ya waƙe Ashmawi, ita ma ya mai da ita a waƙe da Larabci. Ya waƙe Risala, ita ma ya mai da ita a waƙe. Kuma akwai littafin Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a na marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shi ma ya yi mai irin wannan tsarin. To a yanzu kuma akwai wa'innan littattafan guda biyu. Kaga wannan littafin, kamar yadda ka gani, na marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne, wanda wani zakakurin farfeso a Dr. Ismail Abubakar Tsiga ya rubuta. Lokacin da yake rubuta wannan littafi, shifta yake zuwa yake gaban marigayi Sheikh Abubakar Gumi da kyamara, sorry, da recorder. In yana yi ma Malam Abubakar Gumi tambayoyi, Malam Abubakar Gumi na amsawa. Da haka ya biya rubuta, ya tace. In ya je gida sai ya zauna, sai ya rubuta abin da suka yi fira jiya da Malam Abubakar Gumi a rubuce. In ya dawo sai ya karanta ma Malam Abubakar Gumi. In ya ji in akwai inda zai gyare gyare sai ya yi. To da haka ya tara littafi, sai ya wallafa shi da Turanci, ya raɗa mai suna Where I Stand. To wannan littafi da ya rubuta ya raɗa mai suna Where I Stand, to sai su farfesoci a jami'a, sai kuma aka sake translation ɗin littafin da Hausa, sai suka ba shi ma'anar kalmar "Where I Stand" ɗin nan, sai suka ba shi ma'anar manufata.
Manufata da kowa zai gani a rubuce.
Yadda kowa zai gani. Eh, ka fahimta?
Na'am.
To wannan manufata, har ɗazu da Dr. Jalo ya zo yana cewa ni inda ni zan fassara wannan kalmar "Where I Stand", abinda zan fassara shi matsayata. Amma su masana luga Hausa kuma farfesoshi masu koyarwa a jami'a suka ga abin da ya fi dacewa a fassara kalmar "Where I Stand" manufata. To wannan littafi shine shi Dr. Ibrahim Jalo Jalingo sai kuma ya fassara shi da Larabci don ya shiga duniyar Musulunci, ya shiga hannun Larabawa, a karanta a ga irin aikin da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya yi ma duniyar Musulunci. Domin hatta wannan Rabiɗatul Alamil Islami da ake ji a yau, Malam Abubakar Gumi shi ya ba Sardauna wannan shawarar. Sardauna ya tafi da wannan maganar ƙasashen Larabawa, aka yadda aka yi Rabiɗatul Alamil Islami don haɗin kan al'ummar musulmin duniya. To shine shi Dr. Ibrahim Jalo Jalingo a yau sai ya tarjama littafin, ya mai da shi Larabci.
Na Larabci.
Shi ne ɗazuɗin da ya zo ya bani kwafi na wannan littafin.
Ganin Samahatu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Ma'almi ne ustaz, gashi da sai sa.
Yawwa, eh, ustaz, eh. Ka gani? To wannan shine. To sannan kuma ni gaskiya tsakani ga Allah na yi farin ciki da wannan aikin.
Alhamdulillah.
Abin da ya sa ne farin ciki, a matsayina na ɗaya daga cikin almajiran marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, barin littafin a harshen Hausa kaɗai ko a harshen Turanci zai taƙaita yaɗuwar littafin, domin in mutum ya bibiyi littafin zai ga irin aikin da Malam Abubakar Gumi ya yi ma ƙasan nan da duniyar Musulunci ma baki ɗaya. Bari in baka misalai biyu ko uku in akwai lokaci.
Na.
Yanzu kamar masallacin Abuja.
Abuja.
National Mosque. National Mosque. Lokacin da aka yi tsarin za a dawo da hedikwatan mulki Abuja, in ban kuskuren fahimta ba, zamanin Murtala aka fara aiki, haka ne? Har aka zo zamanin Shagari, har aka zo gwamnatin General Ibrahim Badamasi Babangida. To da aka zo za a gina guraren ibada, a lokacin nan Shehu Musa Yar'adua yana vice president. Kaga suna tare da Obasanjo ne ko?
Obasanjo ne.
Yana tare da Obasanjo, mulkin soja.
Sai aka ba da miliyan 10 ga Kiristoci don su gina cocinsu. Aka kuma ba al'ummar Musulmi miliyan 10 don su gina masallaci. To a lokacin wannan miliyan 10 na Musulmi, sai Shehu Musa 'Yar Aduwa ya zo da su wajen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ga abin da aka bada don Musulmi su gina masallaci. Malam Abubakar Gumi, ɗabi'a da basira irin tashi, sai ya ƙi yadda a kai kuɗin JNI don kada kuɗin su halaka ta wani aiki. Sai ce, "To, a matsayinka na Musulmi, je ka aje mana wannan kuɗi." Sai Shehu Musa Yar'Adua ya ci gaba da aje kuɗi. Ana nan, duk lokaci in sun haɗu da Malam Abubakar Gumi, sai ya mai tuni, sai Malam ya ce, "Ka aje mana kuɗin," har gwamnatin su ta ƙare, Shagari an shi mulki. Sai Shehu Musa Yar'Adua ya zo ya sami Sheikh Abubakar Mahmud Gumi akan ya kamata a fara aikin nan. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce, "Kai baka da kamfani ne da za ku iya jagoranta yi mana wannan aikin?" Ya ce yana da kamfani. Ya ce, "To, ka yi amfani da kamfaninka a yi mana tsarin ginin masallaci, a gina mana wannan gurin." Kan wannan dalili Shehu Musa Yar'Adua ya je ya sa aka zara plan, aka yi komai, aka ci gaba da ɗaukar nauyin biya, har aka je aka fara ainihin forming, ma'ana yadda za a fara gina guri. Sai aka kira launching don neman gudunmawa. Aka tara gudunmawa, aka ba Shehu, aka tara gidauniya, kuma aka bar kuɗi hannun shi mai girma Shehu Musa Yar'Adua, aka ci gaba da aiki. In takaita ma bayani, Shehu Musa Yar'Adua shi ya kammala ginin masallacin National Mosque gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe, da kuɗin da federal government ta fara bada miliyan 10, da taimako da aka zo aka nema, bani manta zamanin gwamnatin General Ibrahim Badamasi Babangida, dan alhamdulillah ina gurin aka yi launching ɗin, aka ci gaba har aka kammala yin aikin. A ƙarshe, lokacin da Shehu Musa Yar'Adua ya nuna zai zama zai tsaya takarar shugaban ƙasa, sai aka yi gudun kada a yi amfani da masallacin a kamfen, kawai aka nuna an anshi gini a hannun shi ba tare da an yi wani kyakkyawan tsari ba.
Subhanallah.
To a nan abinda nake so ka koya, kaga da Malam Abubakar Mahmud Gumi bai tsare wannan kuɗi ba tun farko, da bai wakilta Shehu Musa Yar'Adua ba akan wannan aiki, da ƙarshen ta har zuwa yau da ba mu da
Ba a gama masallacin ba.
Da ba a gama ba.
Kuma shi ne design ɗin wannan da muka gani, shi ɗin ne.
Shi ɗin ne.
Gashi har yanzu kuma kamar yau.
Kuma tsari mai kyau aka yi magurin. Kuma in baka manta ba, tsari na biyu, a lokacin Obasanjo yana mulki aka sake yunkurin yi mai renovation a gurin. Ina fata ka fahimta. To wannan na baka misali ne. Haka nan masallacin Sultan Bello, Malam Abubakar Mahmud Gumi shi ya assasa yadda za a nemi gudunmawa don sabunta ginin. Ba ni manta, Abba Musa Rimi yana gwamna, shi ya jagoranci gwamnoni aka tara gudunmawar kuɗi, aka kawo, aka ci gaba da aiki. Da Malam Abubakar Gumi ya ga aikin ya tsaya, sai ya ga an zo an yi taron JNI, an tashi, ya ɗauko Folawiyo ya zo da shi nan gurin, ya nuna mai aikin Sultan Bello, aka ci gaba da yi. Misali na biyu kenan. Na uku, ko akan shi na tsaya is okay.
Alhamdulillah.
Shine akwai wasu Larabawa da suka zo suka yi wata masaka a nan cikin garin Kaduna. In ban kuskuren fahimta ba ko in ban manta ba, Notex ce wata masaka da suka yi. Da suka zo za su bar ƙasar nan, suka ɗauki masakan nan suka je suka danƙa ma Malam Abubakar Gumi ita kyauta, da kayan kamfanin da komai, da motocin da abubuwan, suka ce sun ba Malam Abubakar Gumi kyauta. Malam bayan ya yi godiya sai ce, "To, ku zo mu je."
Ya ɗauko su ya zo da su Jama'atu Nasril Islam. Ya ce to maimakon ni a bani ni kaɗai in riƙe ta, gara a ba wannan ƙungiya ta musulunci wadda take ɗaukar nauyin al'ummar musulmi na ƙasar gaba ɗaya take aiki. Aka ɗauki masakar aka ba JNI, Jama'atu Nasril Islam. Kai a yau kana ganin akwai malamin da zai iya haka?
Ban san shi ba da ya tukuna. Da ma bari mu aika sako ga masu kallo su. Na san za mu yanke wannan tarihi a taƙaice. Wane da kuke ganin zai iya wannan sadaukarwa kamar yadda marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, a ce an baka kamfani na masaka na Notice ne, sunan masu kamfani ke Notice. Notice ne da ni dan atamfa ne.
Yawwa, very good, very good.
Notice ne. To wannan kamfanin aka ba malam kyauta, ya dawo da shi a hannun jama'a.
Jama'at Nasril Islam.
To zuwa yanzu mai makoma kamfanin?
To wallahu alam, amma ni nan kaga na yi mana wa'innan misalai ne. To yau a samu wani ɗalibin ilimi ya tarjama wannan tarihi na littafin Hausa.
Turanci, ga na Hausa nan.
akwai na Turanci, Ga na Hausa.
Kuma
yanzu kuma gashi an maida mana shi na Larabci.
In ji Dr. Ibrahim Jalo Jalingo.
Dr. Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo. To kaga wannan aiki da ya yi Ba ƙaramin aiki ba ne, kuma ya cancanci yabo.
ba ƙaramin aiki ba.
Kuma ya cancanci a nuna an ji daɗin wannan aiki ne.
Ai an ji daɗi.
Saboda haka tsakanina da Allah na mashi Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo addu'ar fatan alkhairi bisa wannan nagartaccen aiki da ya yi. Kamar yadda na faɗi daman tun farko, shi Allah ya azurta shi bai da ƙiyar rubutu.
Rubutu na, alhamdulillah.
Allah ya mana taimako, Allah ya mana jagora.
Allah ya saka da alheri.
Saboda haka suka nuna za su kaddamar da littafin ranar Asabat.
Wannan Asabar ta jibi?
Wannan Asabar ɗin nan ta jibi. Ni ma a matsayina na almajirin marigayi Sheikh Abubakar Gumi, ni ma sun gayyace ni. Kuma in Allah ya so yadda zan amsa gayyata.
To mu ne yan take baya ke.
Eh, insha Allah. Allah ya mana gudunmawa.
Kusan za a gabatar da wani littafi a ranar Asabar a nan birnin Kaduna. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi dama ya zo ya ga wannan biki na ƙaddamar da wani littafi wanda Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya mai da shi zuwa ga Larabci domin faɗaɗuwarsa ƙasashen Larabawa da waɗanda suke ma'abuta jin Larabci. Kuma an ba da gayyata don alamun an gayyaci malam, mu mun gani ne live ya zo kawo gayyata ƙaddamar da littafin shi. To kuma insha Allah malam za mu zo mu take maka baya.
Allah ya kai mu rana.
Allah ya nuna mana.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.